الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله لا يزيد في ملكه حمد الحامدين ولا ينقصه جهود الجاهدين. الحمد لله لا تنفعه طاعة من أطاع ولا تضره معصية من عصى. الحمد لله لا يغنيه شكر من شكر ولا يفقره كفر من كفر. ومن شكر فإنما يشكر لنفسه ومن كفر فإن ربي غني كريم. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الذي خلق الإنسان وعلمه البيان وزينه بالعقل وشرفه بالإيمان وميزه بالعقل واللسان عن سائر الحيوان. نحمده تعالى أدبنا بالقرآن. وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح للأمة وجاهد في الله حق جهاده وتركنا على المحجة البيضاء على الطريقة الواضحة الغراء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. اللهم فصل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم. ‘Yan wa musulmi ne muku gaisuwa irin ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mun sani cewa muna cikin suratul Baqara, kuma wato za mu tashi inda Allah maɗaukakin sarki yake magana akan wato Yahud, cewa Yahudawa ba su yarda da manzancin manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam, kuma suna nan suna ta faɗa da mutane kar su fahimci wato wannan risala ta Ubangiji, wato Alƙur'ani. Don haka suna nan suna yawo suna kamfen cikin jahilai domin su hana su fahimta addini. Shine to wani ma yazidu, akwai abin da ke abin da akwai abin da ya karu yake karuwa ala kadai imanin Yahudi, cewa Yahudawa ba za su yi imani ba. Ma'anan Yahud wanda ya san gaskiya kuma ya ki, ba Yahude ne, ko da ka gan shi bakin fata ne, an karantar da shi ya san gaskiya ya ki, to ba Yahude ne. To shine Allah yake cewa ma yahmiluhum alaihi, wato ma yahmiluhum alaihi alhasad wal hijr, wato hasada da kulle annabi a zuciya shi ya ɗauke su min iftilaqil qisasin wahiya, wato su kago kisoshi waɗanda suke na ƙarya. Idan suka kago kisoshi na ƙarya sai su je suna gaya wa mutane. Suna haka ne da yasuddu biha sufaha'un nasi anil iman, wato don su hana jahilai su yin imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa min mithli tilka qisas, wato daga akwai daga cikin misali daga irin waɗannan kisoshin da suke gaya wa mutane, domin su malamai ne sun yi karatu, suna ganin waɗancan jahilai ne ba su yi karatu ba. Saboda haka sai su ja wata aya, kai tsammani daga cikin littafin Allah ne, alhali ko ba littafin Allah ba ne, wato su suka shirya suka faɗi. Wa qad arafu, hakika sun san bain Allah wa bain rusulihi, wato tsakanin Allah da kuma manzanninsa, minan nasu, daga cikin mutane. Allah shi ke aiko mala'ika Jibril da wahayi zuwa wajen manzanni. Wa Mika'ila, wato shi kuma mala'ika Mika'ila, shi wannan wato ba shi ke zuwa da wahayi ba, abin da ya shafi ruwa da abubuwa abin nan waɗanda ba wahayi ba shi ke zuwa da su. Wa salmi, da kuma abin nan zama lafiya. Faƙalu, sai suka ce Jibrilu aduwuna, mala'ika Jibril maƙiyinmu ne, ya ci bil azabi, yana zuwa da azaba. Wa yutallibu Muhammad, kuma yana nuna wa Muhammadu ala sirrina, sirrinmu. Idan muka shirya wani abu za mu yi, sai ya zo ya gaya Muhammadu sun shirya kaza, sun shirya kaza, sun shirya kaza. Saboda haka makiyinmu ne. Wa huwa sahibu azabin, shi kuma wato mala'ikan azaba ne, domin shi ke zuwa da azaba. Wa kasfun, kuma mala'ika ne wanda Allah ke turo shi domin ya yi wa ƙasa juyin waina. Kun ga shi ya halakar da shi ya ciccibi ƙasan Samud, wato abin nan Dead Sea can wajen ƙasan Jordan, abin nan a ƙasar abin nan Sadum, ya halakar da su. Kuma Allah ya turo shi ya zo ya tsawa wa mutanen Annabi Salihu, duk suka marmace. To saboda haka suka ce shi makiyinmu ne.
Wa shiddatun, kuma mala'ika ne wanda yake su al'amarinsa akwai tsanani, babu sauƙi ciki. Walau kana Mika'ila, da ce annabi mala'ika Mika'ila ya ti Muhammadan, da shi ke zuwa Muhammadu da wahayi badalan min Jibril, wato ba mala'ika Jibril ba, da amanna bihi, da mun imani da shi. Da annahu, saboda shi ya ti bil khatr wal fadl, wato baya zuwa da azaba, abin da yake zuwa da shi alheri ne. To kaga a takabburu anil haqi, girman kai gabarin miƙa wuya ba gaskiya, kaga gaskiya kai girman kan miƙa wuya, yaqtadi ikhtilaful ma'ajir, wato yana sa mutum ya kirkiro waɗansu hanzarinsa waɗanda ba hujja ba. Wa yu'addi ila tsani, wato yakan sa mutum yayi suka fi man la yajuzu tsani bihi, wato ga mutumin da bai dace ya soke shi ba. Fal yahudu, su Yahudawa, ta'anu, sun yi suka fi Jibril, wato ga mala'ika Jibril, saboda ne li'annahu nazala alwahyi ala Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, domin shi ke sassaukar da wahayi ga annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Li'annahu rasulul azab, suka ce wai shi manzo ne na azaba. Yuriduna, wato suna nufin adam itba'in nabi, ba za su bi annabi ba, li'anna wahayahu, domin wahayinsa ya ci shi bi wasitati Jibril, yana zuwa masa ta hanyar Jibril. To tunda Jibril ke kawowa ba su so, sai dai Mika'il ya kawo. Kaga wato abin da Allah ya shirya suka ce ba su, sai dai abin da su suka shirya. To daga nan sai Allah ya wata magana kuma ne ya ce.
قل من كان عدوا لجبريل فإنه نزله على قلبك بإذن الله مصدقا لما بين يديه وهدى وبشرى للمؤمنين.
To qala Allah ta'ala, sai Allah madaukakin sarki ya ce, kullahum, kace da su ya Muhammad, man kana aduwwan li Jibril, duk mutumin da ya zama makiyi ne ga mala'ika Jibril wanda ni nake aiko shi zuwa wajen Muhammad, fal ya mutu, ya mutu don bakin ciki, ba zan daina aiko shi ba. So da sani in yi abin da suke so ko ni zan yi abin da nake so. Allah ya abin da yake so, kace kai baka yadda ba, ba za ka zauna lafiya. Kullum tashi hankali, kana zama cikin tashi hankali. Fa innahu nazzalahu ala qalbika, ai wato shi mala'ika Jibril ɗin nan, ko su ki ko su so, shi ke sassaukar da wannan littafin Alqur'ani akan zuciyarka, har kuma ka haddace shi ba za ka manta ba. Bi idnillah, amma da idinin Allah ne. Musaddiqan lima bayna yadayhi, wannan littafin Alqur'ani ya gaskata littattafan da ke gabaninsa, a Taura, Injila, Zabura, allati nazalaha, wato waɗanda aka saukar da ita ga annabawa da suka shuɗe gabaninka. Wa hudan min ad-dalala, kuma wannan littafin Alqur'ani shiriya ne. In mutum ya saurari karatun Alqur'ani, ya bi Alqur'ani, za a gan shi wato rayuwarsa akwai zama lafiya, akwai natsuwa, ba kamar mutumin da bai fahimci Alqur'ani ba kuma baya aiki da Alqur'ani, kullum rayuwarsa babu natsuwa ciki, babu zama lafiya, domin bai san da ya sa gaba ba. Saboda haka wa bushira, kuma wannan littafin Alqur'ani bishara ce bil jannatin, ga aljanna, ga wanda ya imani da Qur'ani ko. Saboda haka wa azabun wa shiddatun alal kafirin, kuma wannan littafin Alqur'ani wato azaba ne kuma tsanani ne ga kafirai. Wa man ada man amila ko to sai ya ce me?
من كان عدوا لله وملائكته ورسله وجبريل وميكائيل فإن الله عدو للكافرين.
To sai Allah ya ce mutumin da ya tsaya akan hanyar Allah, in ya tsaya akan hanyar Allah ne da gaskiya, yana gina addini, sai kuma kace ka zo ka yi fada da shi, to Allah zai hutar da shi fada da kai, Allah zai fada da kai da kai, ko a sa ma rashin zama lafiya ma kullum da kuma tsoron mutane, kaga wannan tashin hankali. Man kana aduwwan lillahi, duk wanda ya zama makiyin Allah ne, wa mala'ikati, kuma maki ne ga mala'ikun Allah, wa rusulihi, kuma maki ne ga manzannin Allah, wa Jibril, kuma makiyin mala'ika Jibril ne, wa Mikala, sannan kuma makiyin mala'ika Mika'ila ne, to fa inna Allah aduwwun lil kafirin, Allah shine maki ga kafirai, wato zai tsare musu kiyayyan nan, zai musu zai fada da kafirai maimakon su. Sai kuma ya ce me?
ولقد أنزلنا إليك آيات بينات وما يكفر بها إلا الفاسقون.
To sai ya ce wala qad anzalna ilayka ayatin bayyinatin, hakika mun saukar da ayoyi gare ka ya Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Waɗannan ayoyi bayyinatin, wato bayyananu, wazihatin, ga sunan a fili kaman a shafa da hannu.
Wa ma yakfuru biha illa al-fasiqun, ba wanda zai yi tawaye wa ayoyin nan ya karkace, wato ya zan fasiki, illa al-fasiqun, sai illa al-fasiqun, sai abin nan, sai fasikai. Na'am.
أو كلما عاهدوا عهدا نبذه فريق منهم بل أكثرهم لا يؤمنون.
Kana min adati yahud, yana daga cikin adar Yahudawa alqadima, adam wanda yake ba ta yanzu ba, da daddiya ce dama. Nabdu uhudihim, wato in suka ɗauki alkawari sai su jifa da alkawarin nan. Wa adam al-imani bi rusul, kuma ba za su yi imani ba da manzanni da Allah ya aiko musu. Haka suke yi su Yahudawa, wasu manzannin su kashe su, wasu manzannin su abin nan su dake su, su musu wulakanci. Wa tarkul amal bima anzalallahu alaihim fi kitabin, kuma suna ba sa yin aiki da irin abin da Allah ya sauka musu da cikin littafin su. Wa tibai ahwaihim, suna bin son zuciyarsu. Wa takalifu kisasin wahiya, kuma su kago kisoshi ta ƙarya da ya abudu biha ahwaihim, domin su dogara da son zuciyarsu a kai. Wa yastafidu biha uqulahum, su karkatar da hankulan jahilai. Qala ta'ala, sai Allah madaukakin sarki ya ce bayanan lidalika, domin yayi bayani ga wannan, wa tanbihan li hadhihi al-umma, domin kuma ya fadakar da wannan al'umma ala an la yaqtadu bihim, cewa kada su yi koyi da Yahudawa fi dalalihim, cikin batar. Fa qala, sai Allah ya ce a kafaru bil ayati, shin za su kafirce wa ayoyin Allah allati unzilat ala Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam, wacce aka saukar wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam? Wa zalika naqdul ahd, to wannan warware alƙawari ne, domin sun riga sun ce in Muhammad ya zo sallallahu alaihi wa sallam za su yi masa mubayi'a. To da ya zo kuma sai suka ce mubayi'an nan, kaga wannan sun warware alƙawari. Ko don warware alƙawarin nan ma ka faɗi magana ka ce ka yi abu, kuma abin ya faru ka ce ka ki, kaga wannan Allah ba zai bari ka zauna lafiya ba. Saboda haka Allah ya ce wa kullama ahadu ahadan, duk lokacin da suka kulla wata alƙawari tsakaninsu da Allah, alal imani bin nabi, cewa za su yi imani da annabi in kharaja, in ya fito, awin nabi, ko kuma annabi, Allah yu'awanu alaihi mushrikun, ba su taimaki mushrikai don ayi fada da shi ba. Nabadahu tarahu, sai su jefar da wani alƙawari, wato wasu jama'a daga cikin su jefar da wani alƙawari. Bal Allah ya a'a aktsaruhum la yu'minun, yawa yawan su ba su yi imani ba. Na'am.
ولما جاءهم رسول من عند الله مصدق لما معهم نبذ فريق من الذين أوتوا الكتاب كتاب الله وراء ظهورهم كأنهم لا يعلمون.
Walamma ja'ahum rasul, lokacin da manzo ya zo musu min indillahi, daga wajen Allah, shine Muhammad sallallahu alaihi wasallam, musaddiqan lima ma'ahum, kuma annabin nan da ya zo ba ya ce a taura ƙarya ba ne, ko Linjila ƙarya ba ne, ko zabura ƙarya ba ne, a'a, ya gaskata waɗancan littattafai, ya ce waɗancan littattafai duk na Allah ne, wannan alqur'ani ma na Allah ne, saboda haka ku bar waɗancan littattafai ku dawo ga alqur'ani. To shine nabada fariqun min alladhina utul kitaba kitaballahi, to wasu jama'a daga cikin yahud, wato sai su yi jifa, waɗanda aka ba su littafin nan, wato sai su yi jifa da littafin Allah wara a zuhurin, ta bayan bayan su, ai lam ya'malu bima fiha, ba za su yi aiki da abin da ke cikin ta ba, min al-imani bi rusulin, imani wato ai imani da manzanni, wa gairihi, da waninsa, ka annahum la ya'lamun, kai ka ce su ba su san ma fiha, abin da ke cikin ta, min annahu nabiyyun, cewa shi annabi ne, haqqun, kuma gaskiya ne, aw annaha kitabullahi, ko kai ka ce su wato ba san cewa alqur'ani na littafin Allah ba. Na'am.
واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان.
To akwai wani abin da ya faru kuma, wato mala'ika abin nan, annabi Idris, akwai kisoshi da malamai ke kawowa domin su ɗauki hankalin mutane, su nuna musu cewa guru da laya da rubutun sha da sihiri da duba da menene wai gaskiya ne, yawai yana da asali. Wai wanda ya fara yin sihiri shine Annabi Suleiman. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai suka kago kissa ta ƙarya. Kamar dai wani malami ya gaya maka cewa ai abin wa'azin da ake yi ɗin nan cewa a dawo ga Alkur'ani da sunna, kuma na mai bayyana cewa abin nan laya ba addini ba ne, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai daura laya ba, sahabbai ba su daura laya ba, sannan kuma Babu inda manzon Allah ya ga wani mutum sahabi da laya a wuyansa ya bar shi. Saboda haka a guji laya, laya shirka ne. Wasu malamai masu son su gyara laya don su samu abinci su ci, sai su ɗauko waɗansu ayoyi. Abin da ayoyin ke nufi daban, sun za su fassara maganan daban, don sun san mabiyansu galibi ba su yi karatu ba. Sai su ce ai ga wata aya tana magana akan a ɗaura laya. To tambaye shi, aya wa aka sakawa? An saukawa manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Kuma in alquran, ayan qur'ani sun ga manzon Allah, shi zai fara aiki. To a tambaye shi, manzon Allah ya ɗaura laya? Ya sha rubutu? Ya yi duba? Saboda haka maganganun malamin ba gaskiya ba ne. A sai kenan malamin da yake ganin ɗaura laya addini ne, ya ce da kyau a yi, abin da ya kamata ya don ya gwada mutane abin gaskiya ne, tunda shi malami ne, kuma mutane suna koyi da malamansu ne. To ala gafata malam, mu ganka da layu gobe ka zo cikin kasuwa Rambatai a wuyanka, to sai mu gane layan gaskiya ne. Kun taɓa ganin wani malami da laya a wuyansa cikin masu cewa a ɗaura layan nan? Babu. Ai addu'a suke yi, amma su ba ku laya kuma su ba ku rubutu ku. To saboda haka sai suka Yahud sai suka tsago waɗansu kisoshi, suka ce wai a zamanin Annabi Idris, wai haka suka ce, wai yana ibada, ibadansa ya fi na duk mutanen duniya. Saboda haka sai mala'iku suka masa hasada, saboda ganin Allah ya ɗaukaka shi. To sai Allah ya ce, idan kuna ganin aiki nan da yake yi, wato kaman bashi ake, bai cancanci wannan matsayin ba, ku zaɓo wasu mala'iku biyu daga cikinku, sanya musu halitta irin ta ɗan adam, mu sa musu sha'awan cin abinci da jima'i da duk irin abin da ɗan adam ke yi, in kawo su duniya, in sa su zama alƙalai, su riƙa shari'a tsakanin mutane. Zan karantar da su wata addu'a. In sun gama shari'a, abin nan, in sun gama shari'a a kotu ya tashi, to sai su yi addu'an kuma sai su koma sama. Sai suka zaɓo waɗansu mala'iku, wai sunansu Haruta wa Marut, wato Haruta da Maruta. Kun ga malaman ke kagowa fa. Saboda haka sai suka zaɓo abin nan, Haruta da Maruta. To Haruta da Maruta da suka zo, sai aka kawo su nan ƙasa, sai suka zama alƙalai suna shari'a. In ji su fa su Yahud. Sai suka ce to wata rana suna kotu, su waɗannan mala'ikun guda biyu a suran mutane. To sai wata mata kyakkyawa ta zo domin su yi mata shari'a da damuwa tsakaninta da ko mijinta ne. Saboda haka ta zo, sai suka ce su kan mata kyakkyawa ce. Da ta zo ta zauna, sai Haruta ya kalli Maruta, Maruta ya kalli Haruta. Sai suka ce to yanzu muna da magana da ke a can ba. Saboda haka suka shiga can ba da ita. Idan kina son mu biya miki bukatan ki a kan abin da kike so, to sai fa in kin yarda mun yi zina da ke. Kin yarda mun yi zina da ke, to shi ke. Ta ce to ni duk wannan ba shi ya dame ni ba, akwai abin da ya dame ni. Na yarda ku yi zina da ni, amma da sharadi. Kamin ku yi zinan sai kun sha giya. In kuka sha giya, ku yi zina da ni. Sannan kuma kamin ku yi wannan duka, addu'an nan da kuke yi ku tashi sama, koya min addu'a. Domin in na yi nima in tashi sama. Ta yi musaba da ku, ku tafi, ina son ganin ku, ban gan ku, kaga in na karanta kuma sai in samu kusa. Suka ce eh. Wai ne fa labarin duk tatsuniyan gizo da ƙoƙi ne. Wa ya san gizo? Wa ya san ƙoƙi? Labari ne kawai, ai ta kawo maka labari. To saboda haka sai suka koya mata wannan addu'a. Sai suka yi zinan kuma suka sha giya. Sai suka biya mata bukatanta. To lokacin tashin zuwa sama yayi, suka karanta addu'an din, suka kasa tashi sama. To wai su waɗannan mala'ikun din, wai sai Allah ya kai su can ƙasan Iraq, wani gari ana kiransa Babila. Sai Allah ya kai su nan yana yi musu azaba. To su waɗannan mala'ikun din aikin su shine karantar da mutane abin nan, bokanci, aikin sihiri.
Da ka zo wajen su kana so su koya maka sihiri, sai su ce to mu fa Allah ya turo mu duniya don mu zama musiba ne ga duniya, jarraba ce ga duniya. Saboda haka wannan aiki da suke so mu koya maka nan kada ka yi, kafirci. Idan mutum ya matsa ya ce a'a ina so haka, sai ce to shikenan, sai su karantar da shi. To daga cikin abin da suke koya karantar da mutane, akwai yadda mutum za a koya masa sihiri, abin da zai yi ya raba tsakanin miji da matansa. Idan kuna tare da matanka kuna zama lafiya, tana son ka kana son ta, wai akwai abin da su waɗannan mala'ikun ke koya wa mutane, to sai su je suna yi, sai ga tsakanin mata da miji babu zama lafiya. Wai shine asalin duba a duniya, shine asalin sirri abin nan sihiri. To yanzu mu dawo kan matan nan wacce aka koya mata addu'a, ko mun manta da ita, an koya mata ko ba koya mata ba? To ita kuma ta nemi ta tashi zuwa sama, wai sai ta yi addu'an sai ta tashi zuwa sama. Da ta tafi sama shikenan sai mala'iku, sai Allah ya ce wannan fa, sai aka ce ai wata abin nan ne, Allah ya ce ku buge ta, sai mala'iku suka shafe ta, wai sai ta zama tauraro, ana kiran tauraron Zahara. Kaga duk abin shirme ne. To malamin da bai dogara da Alqur'ani ba, bai dogara da sunnan manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam, duk al'amarin sa kame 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 ne. To shine Allah yake wannan kisan gaba ɗaya Allah yake ƙarya ne, domin aikin sihiri kafirci ne. Yawwa, kuma cikin maganganun suka ce wai ai sihiri yana da kyau domin Annabi Suleiman ai da sihiri ya samu ɗaukaka kan mutane da aljanu. Saboda haka wanda ya fara yin sihiri Annabi Suleiman ne. Sai suka kawo wannan kisan. Shine Allah ya ce a wannan magana ƙarya. To shine Allah yake cewa wattaba'u, sai suka bi ma tatlu shayatin, irin abin da shaytanun malamai ke karanta musu, ala mulki Sulaiman, akan mulkin Annabi Sulaiman, min sihiri, na sihiri, wa annahu unzila alaihi sihir, wai shi Annabi Sulaiman an sauka masa da sihiri, da kuma sihirin ne ya mallaki mutane da aljanu. Wa yastaqifuna bidhalika, da wannan sai suna ɗauki hankalin wato jahilansu, fa yattabi'una, sai su bi su fi tarki wato cikin kin aiki da Attaura, littafin Allah, wa ittiba'i ahwa'ihim, kuma su bi son zuciya. Fa kazzaba Allahu sai Allah ya karyata cewa Annabi Sulaiman ya yi kafirci, domin sihiri kafirci. A ce Annabi Sulaiman ya yi sihiri, kenan ya yi kafirci. Kaga wannan magana da ta. Saboda haka wa bayyana hukumar istimal sihiri, sai Allah ya bayyana hukuncin aiki da sihiri. Faqala, sai ya ce,
وما كفر سليمان.
Allah ya ce wa ma kafara Sulaiman, Sulaiman bai zan kafiri ba, ai lam ya'mal sihira, bai aikata sihiri ba, li'annahu kufrun, saboda aikin sihiri kafirci. Na'am.
ولكن الشياطين كفروا.
Walakin shayatin, sai da su waɗannan shaidanun malaman da suka kago wannan kissa ta ƙarya suka gaya wa mutane don miyan su ta yi ja, kafaru, su ne kafirai. Kowa kaga yana karkacewa, yana gyara guru da laya da rubutun sha da duba, ai don miyansa ta yi ja ne. Ko kuwa ne? Allah ya sauka. Na'am.
يعلمون الناس السحر.
To su waɗannan malaman yu'allimuna nasa sihiri, suna karantar da mutane wato sihiri.
وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت.
To fa kadzabahum Allah ta'ala, sai Allah maɗaukaki sarki ya tsare ta. Sai ya ce wa ma unzila alal malakain, ma ɗin nan lin nafai, na korewa ne. Wa ma unzila alal malakain, ba a taɓa saukar wa waɗansu mala'iku guda biyu ba, bi Babila, wato a can ƙasar Babila, baladun fi sawadil Iraq, wato wata ƙasa ce can wajen ƙasar Iraq, wai sunan su Haruta wa Marut. Allah ya ce ba a taɓa saukar wa waɗansu mala'iku, wato wasu Haruta wa Marut, wato wani irin sihiri ba. Wa ma, na'am.
وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر.
Wa ma yu'allimani min ahadin, ballantana su karantar da wani mutum ɗaya wani abu. Hatta ya ku'a, wa ma yu'allimani min ahadin, kuma ba sa karantar da wani mutum wani abu na sihiri, hatta ya kula, ballantana su ce da shi, inna ma nahnu fitnatun, ai wai mu fitina ce, baliyatun min Allah lin-nas, wato jarraba ce daga Allah wato ga mutane. Allah ya haka don ya jarraba su ne da mu. Saboda haka in mutum ya ci gaba ya nace sai an karantar da shi, sai su karantar da shi. Fala takfur, sai masa in ka zo neman su koya maka ilimin sihiri, sai su ce mu fa musiba ce ga mutane Allah ya kawo mu. Wannan aiki kuma kafirci ne, kada kai da kai kafirci ba.
In mutum ya ce ina so aka cikin su karanta da shi, Allah ya ce wannan magana ƙarya ne. Na'am.
فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه.
Fa yata'allamuna, ballantana wato su kara, fa yata'allamuna ma minhuma, ballantana su mutane su nemi sanin wani abu daga gare su, ma yufarriquna bihi bainal mar'i wa zawji, irin abin da mutum zai yi don ya raba tsakanin miji da mata da shi. Saboda haka wannan magana ba gaskiya ba ce. Kun ga akwai malaman duba masu ba da guru da layan nan. Idan wani mutum ya je wai suna so su sa kiyayya tsakanin mata da miji, sai su ce a kawo abin nan ganyen tumfafiya. In aka kawo sai a rubuta wata aya ta Qur'ani a ciki. Kaga suna bokanci da Alqur'ani. Sai a sa sunan wannan mutumin ciki, sai a ce je jefa shadda. An ɗauki Qur'ani an jefa shadda, wannan daidai ne? Cikin masu ba da guru da laya, in ka ji mutum na faɗa akan laya gaskiya, guru gaskiya, yana yi don miyansa ya ja ne. Ba karuwai ke zuwa wajen waɗannan malaman su rubuta Alkur'ani su ba su ba, su je su kama ruwa da Alkur'ani. Wannan addini ne? Allah ya sawaka. To kuma cikin wannan akwai wani abu, Qur'ani ya yi magana kan mala'iku, ya ce mala'iku ba sa, me yake cewa? La ya'suna Allah.
عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون.
To ina daga cikin ismar mala'iku, su mala'iku la ya'suna Allah ma amarahum, ba sa saba wa Allah bisa ga duk irin umarni da ya ba su. In Allah ya ce ku yi kaza, mala'ika baya cewa don mu. Wa yaf'aluna ma yu'maru, suna aikata duk abin da aka umarce su da shi. To nan kun ga Allah, wai suka ce wai wayannan mala'iku ne na Allah suka zo kasa domin su yi hukunci tsakanin mutane. An kuma hana su zina, an hana su shan giya, an hana su kaza, amma su suka yi. Kaga sun karyata Allah da cewa mala'iku masumai ne, ba sa saba wa Allah. Kaga wannan Allah na warware kisan one by one, nuna cewa abin ƙarya ne. To saboda haka ya ce me?
وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله.
To mai sihiri zai yi ta sihirinsa, mai laya ya je ya rubuta, mai duba ya je ya yi, mai harbin allura ya je ya ta yi, ko da sun yi aikin banza suke yi. Wa ma hum bi darrina bihi min ahadin illa bi idnillah, ba su iya cutar da kowa da wannan sihirin sai in Allah ya so wani abu ya same. Ko da mutum ya biya maka wani kulumboto wajen ya cutar da kai, ko da wani abu ya same ka, aikin banza ne, Allah kawai ya tsora masa ba shi ba. Wanda ya san wannan zai zauna lafiya, ba zai ji tsoron su ba. Na'am.
ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم.
Wa yata'allamuna, suna neman sanin ma yadurruhum, abin da zai cutar da su ne. A samu littattafai na duba, akwai su da yawa. Akwai Shamsul Ma'arif al-Kubra, littafin duba ne babba. Akwai Mujarrabatu Dair bil Kubra, littafin duba ne babba. Akwai Mumbaw Usul Hikma, littafin duba ne babba. Akwai ne? Akwai Quratul Anbiya, wannan dan littafin duba ne shi ma kaɗan. Amma kuma wato irin waɗannan littattafan ɗin wato na duba ne, ba littattafan addini ba ne. In ka duba za ka ga ana cewa kaza da kaza da kaza, duk rubutu da laya da guru da duba da menene, duk daga ciki suke samu. Yi ta gaya mutane, yi ta karantar da mutane Alkur'ani da sunnan manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Shi yasa suke faɗa kada zo wajen karatun mu, domin an zo wajen karatun mu kan mage zai waye. Na'am.
ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم.
Ci gaba.
ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق.
To sai ce wa yata'allamuna, suna neman sanin ma yadurruhum, abin da cutar da wanda cutar da su fil akhirati, a lahira. Domin sun karkatar da ilimin su zuwa ga sanin ilimi, zuwa ga neman ilimin duba. Wala yanfa'u, wannan ilimin kuwa na guru da laya da rubutun sha da tsafi da sihiri da duba ba zai musu amfani ba fi duniya, a nan duniya. La yastati'una an yadurru biha ahadan, tunda da wannan ilimin ba su cutar da wani mutum, ba su cutar da kowa da wani abu illa bi idhnillah. Wa qad qala ta'ala, Ubangiji ma ya faɗi ya ce wala yuflihu sahiru haythu ata. Mai sihiri duk inda ya zo Allah ta kowane irin hali ba zai nasara. Idan ka samu tafsirin Nasafi, an taɓa samun wani malami, wani annabi sunansa Kirfi, annabi Kirfi. Shi annabi Kirfi ɗin nan, lokacin da ya zo ke karantar da mutane ayoyin Allah, a dawo ga hanyar Allah, a bar duba, a bar guru, a bar kaza. To sai malaman A mutan tafsirin na suratul Taha inda yake cewa wala yuflihu sahiru haythu ata. Suka ce to yanzu abin da za a yi, mu kashe wannan malamin guda. Ka san masu faɗa da addini suna ganin in an kashe malamin addini to shi kenan kuma wato addini ya mutu. Ko kuma in malamin addini ya bar gari ya tafi, to shi kenan abin da ya karantar da mutane ya lalace kenan. Ko san lokacin sai ya tasiri. Kamar ba zan manta ba, akwai lokacin da aka ce wani malami na karatu ya ce ai shi malamin sunan Allah ya mutu. Sai mutane suka ce na'am. Sai ce shi ne zaki murya nan ba, na'am na'am. To ga shi kuma ya zama yana karatu kenan mun ka mutu ne ko. To wannan annabi Jirjis, wannan mutumin sai ya haɗa kaya na cewa a kama shi da ƙarfi a bashi shi. Aka tafi aka je wajen annabi. To shi kuwa yana da wannan mutumin ya haɗa kayan tsubunsa. Wato ka san sai kayan imani ma da kayan duba da tsubbun nan sannan abin ya cutar da kai. Sai ka yarda da shi cewa abin yana iya cutarwa. In ba ka yarda da shi ba zo a ta maka abin ba abin da ya same ka. In ka ga ya same ka, ka yarda da shi ne dama kai. Saboda haka yakan yi waɗansu mutane sai mutum sai ya zama kare, sai shiga daji, ko ya zama wata dabba sai shiga daji. To sai aka ce a yi wa annabi jirgi, sai aka haɗa wannan kayan sihirin, sai aka zo wajen annabi jirgi, aka yi sallama ya fito gidansa. Ya fito a kuma sai aka kama shi. Ya ce menene? Suka ce wannan muke so ka sha. Za ka sha kuma lafiya. Ya ce to sai kun kama ni. Ku kama mana. Kenan sai ya karɓa. Da karɓa sawa baki sai ce bismillah, sai sha. Lafiya lau. Abin kuwa to da mutum ina sha da ina zama wata dabba. Shi sai ya sha, sai aka bai zama komai ba. Aka je aka gaya masa, aka ce an ba shi ya sha, ya ce da kanshi sha. Ya ce ai ba komai. Sai koma gida kawai da lafiya. Sai ta so shi wajen gan shi. Da ya zo ya gan shi, ya koma. Ya ce to ku ƙyale wannan. Ƙyale shi. Kaga wato sai ka yarda da abin ma yake maka tasiri. Menene laya? Mutumin da shi kanshi malami za a gan shi yana rubutun laya da damuwarsa. Kamar masu baiwa bororo shanu ya karu. A kira bororo a bashi rubutu a kwalba ya sha, shanu ya karu. Ko? To ya baka rubutu kai bororo ka sha domin shanu ya karu. Da ya baka kuma ka sha, sai ya ce ka bashi saniya sai shi ne ladan shi. Shi bai son shanu? Eh? Saboda haka Allah ya ce wannan duk ba gaskiya ba ne. Alqur'ani da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ce wala kad alimu, hakika su ko sun san, ba wai sani ba, sun san abin da suke yi nan ƙarya ne, sun san kuma cewa Allah zai kama su. Wala kad alimu, wato hakika sun san, ka sai wal hal alhali laqad wallahi hakika alimu sun san liman ishtara, duk mutumin da ya ɗau duniya baya ba ya ɗau lahira bayan duniya da gaskiya don min da ya kawai ma'ana ko fil akhirah, a lahira bai da rabo ko kankan. Na'am.
ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون.
Allah ya ce wala bi'sa tir da ma sharu bihi anfusahum, irin abin suka ɗau, abin nan suka ɗauka suka sayar da shi don ga kawunan. Law kanu ya'lamun, da sun san haka abin ba, da sun san musiban da ke cikin abin a lahira da ba su yi haka ba. Na'am.
ولو أنهم آمنوا واتقوا لمثوبة من عند الله خير لو كانوا يعلمون.
Walau annahum amanu, da ce su sun yi imani bin nabi da annabi sallallahu alaihi wasallam, wal qur'an, kuma da sun imani da alqur'ani, wata kaura sun bi dokokin Allah, da masu ba wallahi da lada da za su samu daga wajen Allah da hanyoyin abinci mai kyau wanda zai zama sarki daga wajen Allah, khairun law kanu ya'lamun, da shi musu alkhairi da sun kasance sun sani. In ka tsaya wa hanyar Allah da gaskiya, abincin da zaka ci ka ba wani. Amma in ka karkace ka abinci ma da wahala, sai ka yi karya ka samu abinci. Ai duban nan kan sun yi shi, Allah ya gaskiya sun yi shi. Shekara 15 na kan shi. Allah ya taimake ni na gane da baki. Eh, ga wani malami can shi kansa Afirka da yana ɗariƙa ne, shi gane.
Haka duk malamin da yake ya san ƙarya ne, ƙarya ne, ya sani ba gaskiya ba ne. Ba akwai wani babban ma'aikaci a Sokoto da ya zo ya ji karatun mu sai kan baki waye, sai ce to malami dama layunan sun dame kullum na je gida hutu malaman garin sun ba ni tashi ba ni 10 mai ba ni 20, tun na saba shi wasu sun ƙarfin ajihu yanzu. Sai ka tura rami ka fice ka tura rami ka zuwa ka kaga ka riƙe kula a'udhu bi rabbil falaq wa kula a'udhu bi rabbin nas. Waɗannan addu'o'i sun ishe. In kai sallah asubahi karanta wannan kafa uku, wannan kafa uku. In kai sallar isha'i karanta wannan kafa uku, wannan kafa uku. In za ka kwanta a kan gadon ka bayan ka kwanta karanta ayatul kursi. Wallahi in kai sa ka ga ma ya barka. Na'am.
ولو أنهم آمنوا واتقوا لمثوبة من عند الله خير لو كانوا يعلمون.
Mun ji wannan.
يا أيها الذين آمنوا لا تقولوا رأينا وقولوا انظرنا واسمعوا وللكافرين عذاب أليم.
Na'am. Wa kana yahudu, to Yahudawa sun kasance yuharrifuna ma'anil kalam, wato suna karkatar da ma'anan kalmomi daga wajen mu'minai. Yastahzi'u bihi don su musu izgili. Idan sun ji wani Allah ya saukar da ayan Qur'ani, to su kuma su Yahud sai sun ji musulmi na karanta ayan Qur'ani sai su kwaikwayo su. Kama kanu yuharrifuna al-kalama, kama da suka zama suna karkatar da magana, yudillu sufaha'u, don su batar da jahilan. Nabbaha Allah, sai Allah ya fadakar da mu'minai ala zalika akan haka. Wa nahakum an, kuma Allah ya hana mu'minai yin wannan irin wannan aiki. Wa umiru, Allah aka umurce su bima huwa wadihul kalam, wato irin abin da yake a sarri, wala yaqbalu tablis, wani aka umurce su irin abin da bai ɗaukan mamaki. Fa qala, sai Allah ya ce, wato ya ayyuhal ladina amanu, ya ku da suka yi imani, la taqulu ra, kada ku ce wa annabi ra'ina. To akwai wani abu, Allah ya hana a yabi annabi sallallahu alaihi wasallam, a yabe shi da kalma ɗaya mai ɗaukar ma'ana biyu. Ko cikin fillanci akwai kalma ɗaya mai ɗaukar ma'ana biyu ko babu? Ku kawo misali. Ba Fulani kuke ba? Eh? Kalma ɗaya mai ɗaukar ma'ana biyu. A'a, kalma ɗaya mai ɗaukar ma'ana biyu. Ma'ana ɗaya yabo, ma'ana ɗaya zagi. An kun suna nan gaba za su kawo shi. To Allah ya hana a yi wa annabi yabo da kalma ɗaya mai ɗaukar ma'ana biyu. Wannan kalman ma'anar farko tana ɗaukar yabo, amma ga wata ma'ana zagi. Allah ya hana ɗauki wannan kalmar a yabi annabi shi. Yahud sukan zo majalisar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan suka zo, wato in yana karantar da Alqur'ani, yana karantar da su, yana karantar da su, sai su ce ra'ina ya Rasulullah. Wato ma'ana ra'ina, wato a cikin Alqur'ani, wato dakatan mana, wato kenan dakata har mu haddace wannan zance, domin in ka ci gaba ba za mu iya ganewa duka ba. Dakatan mana, to sai ya dakata, sai kuma su ci gaba da rubuta. To shine Allah ya ce a sai ra'ina ɗin nan a lugar Yahudanci ma'anar sa eh ma'anar sa kana masa wani kaga zagin annabi ne. Kuma wanda ya zagi annabi sallallahu alaihi wasallam ko da daidai da ya san akai fani haka ko ya tuba. Saboda haka sai to in suka zo sun san annabi, suna ganin kamar bai san lugar Yahudanci ba. In yana cikin magana sai su ce ra'ina, dakatan mana, dakatan mana, da lugar su bai Yahudi da ke wajen ya san zagin annabi aka yi. To shine Allah ce kalma ɗaya mai ɗaukar ma'ana biyu kada ku yi shi. Shine Allah ke cewa ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, kada ku faɗi wa annabi sallallahu alaihi wasallam ku ce masa ra'ina, wato dakatan mana. Wa kanu yaquluna zalika, sun zan suna faɗin wannan ga annabi. Ko idza alqa alaihim shay'an, ya ce musu wani abu na ilimi, yaquluna, sai su ce ra'ina ya Rasulullah, ai ra'ina. To sai Allah ya canza wannan kalmar, to daga yanzu ku ce ra'ina, abin da za ku ce wa qulu anzurna, ka ce dakatan mana, kaga unzurna dakatan mana, wato.
Shaurara mana. Kaga wannan unzurna kalmar sa ɗaya ne, ma'anar su kuma ɗaya ne, amma wancan ra'ina kalma ɗaya ce mai ma'ana biyu. Saboda haka Allah ya hana a yabi annabi da kalma ɗaya mai ɗaukar ma'ana biyu, ɗaya yabo ɗaya zagi. Sai ya canza wancan kalma ya ce wa qulu unzurna, ku ce shaurara mana. Sai ya ce wasma'u, kuma ku saurara ga irin abin da ake umurtan ku da shi. Walil kafirina azabun alim. Masu yabon annabi da kalma ɗaya mai ma'ana biyu, ɗaya yabo ɗaya zagi, Allah ce kafirai ne. Walil kafirina azabun alim. Akwai azaba mai radadi ga kafirai, Allah shi kiyaye. Na'am.
ما يود الذين كفروا من أهل الكتاب ولا المشركين أن ينزل عليكم من خير من ربكم، والله يختص برحمته من يشاء، والله ذو الفضل العظيم.
To mutumin da ya zan bai son ka, kuma kiyayyen nan dalilin addini ne, kullum bai so ya ganka da alkhairi, ko a ambace ka ma da alkhairi. In ya ji ana yabonka sai haka zuciyarsa baya so, domin ya ƙi ka don ka riƙe gaskiya ne. Saboda haka ya ce ma yawaddu alladhina kafaru, waɗanda suka kafirta daga cikin yahud, wato waɗanda aka baiwa littafi, da kuma mushrikai, ba sa burin an yunazzila alaikum min khairin min rabbikum, wato a saukar muku da wani alkhairi daga wajen Ubangiji, hasadan lakum, don hasada kawai gare ku. Wallahu yaftasu bi rahmatihi man yasha, alhali Allah yana keɓance wanda ya so da rahamansa. Wallahu dhul fadlil azim, Allah ma abocin falala ne kuma mai girma. Na'am.
ما ننسخ من آية أو ننسها نأت بخير منها أو مثلها.
To min sha'anil adu, yana daga cikin aikin maki, an ya tsahana ala aduhi, wato yayi suka ga wanda yake kin, bi kulli ma yarahu, da duk irin abin da yake ganin wannan sukan din wasilatun ila tanqisi, zai sa wato darajar shi ya faɗi, sai ya soke shi da shi. Wa saddin nasi an, kuma zai sa mutane su ki zuwa inda yake, zai faɗi. Fala yafutul kufar, to kafirai fa ba su gushe ba, wato daga cikin yahud, an yat'inu fil nus, wato suna sukan annabi cikin a kawo.